والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 18 ga watan Safar shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 2 ga watan 6 shekara ta 1999. Jiya idan ba a manta ba muna cikin dai kitabu siyam, babin da za mu sake kai babu sawmi tatawwu'i wa ma nuhiya an sawmi. Babu sawmi tatawwu'i wa ma nuhiya an sawmi. Babu ne da yake magana dangane da azumin tatawwu'i. Idan an ce at-tatawwu shine fi'lu ta'a ko taqdimu ta'a, aiwatar da wani aiki na da'a. Wannan a larabcansa kenan, amma istilahin malamai aikata dukkan wani aiki na da'a min ghairil wajib, wanda ba wajibi ba, wannan shine ake masa magana da tatawwu'i. Sawa'un sallah ce, azumi ne, sadaka ce, dukkan wani aikin da ba na wajibi ba idan mutum na zartar da shi ana kiransa tatawwu'i. Kun gane ko? Wa ma nuhiya anhu babu kuma zai ƙunshi bayani dangane da waɗansu nau'ikan tatawwu'i da aka hana yi. Da zaka zauna da na ji daɗi matuƙa an gane ko? An Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su'ila an sawm yawm Arafa فقال يكفر السنة الماضية والباقية. وسئل عن صوم يوم عاشوراء فقال يكفر السنة الماضية. وسئل عن صوم يوم الاثنين فقال ذلك يوم ولدت فيه وبعثت فيه وأنزل علي فيه. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Abu Qatada al-Ansari, Allah ya kare da a gare shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su'ila, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi an yi masa tambaya an saumi yaumi Arafa, dangane da azumin ranar Arfa, menene matsayin yin azumi ranar Arfa? Fakala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce, wal baqiya da wadda ta rage ba ta riga ta karasa ba gaba ɗaya. Wannan shine azumin ranar Arfa. Ranar Arfa kuma shine 9 ga watan Zulhijja, jajiberin babbar sallah. Kuma wannan bayanin falala yana tabbatuwa ne ga mutumin da bai je aikin haji ba, amma wanda ya je aikin haji falalan ta aikin haji ta ishe shi. Mazaunin gida mace ko namiji shine ake buƙatar yayi yunkuri ya ga cewa lallai yayi wannan azumi a wannan rana. Wasu ila an saumi yawmi Ashura, an tambaye shi kuma dangane da azumi na ranar Ashura, ranar 10 ga watan Al-Muharram, menene matsayinsa? Fa qala, sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru sanata al-madiya, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce. Maganar yana kankare zunubin shekarar da ta wuce wannan abu ne mai sauƙi ka fahimta, amma rigimar inda take hadisin baya, yana kankare shekarar da ta wuce da wadda za ta zo. Ai shekarar ba ta zo ballantana ga kayi laifi ko baka yi ba, ya za a kankare shi? Shi na abin da waɗansu malamai suka ce, shekarar ba ta riga ta zo ba. To sai waɗansu ke fassara albaqiya shekarar da ake ciki wadda ka fara ta baka je ƙarshen ta ba, domin kana yin wannan azumi ne a ranar 9 ga watan Zulhijja, wanda shine wata na ƙarshe a ƙididdigar watannin shekara. Kaga shekarar ka riga ka cinye ta gaba ɗaya, ɗan kaɗan ya rage maka. Ma'ana ko da dai wannan wata 11 aka kankare maka da kwana 9 zuwa yinin da kai bai kamanta kuma goyi cin tsiran mata mai na manta, ai kaga ka samu abin nan da yawa ƙwarai da gaske. A ce an kankare wata 11 har da kwana 9, to an kankare da yawa kenan. Kun fahimta da kyau? Waɗansu suka ce abin da ake nufi ko da ya zanto albaqiya ana nufin shekara mai zuwa, ma'anarsa shine ba wai kankare zunubin ba, Allah zai datar da kai ayyukan zunubin ma ba za ka yi ba, ballantana ka bukaci ka yi su a kankare. Allah zai datar da kai, ya maka tawfiqi, ya zanto cewa da komowar ka duk ta sai kan Allah ya ce annabi ya ce. An gane ko? Amma na ranar Ashura ku shekara ɗaya yake kankarewa. Wasu ila an sawmi yawmin ithnain, an tambaye shi sallallahu alaihi wasallam dangane da azumin ranar Litinin. Faqala, sai ce zalika yawmun wulidtu fihi.
Wa bu'istu fihi wa unzila alayya fihi. Abin da yasa nake azumin Litinin, zalika yawmun wulidtu fihi, wannan yini ne da aka haife ni cikin sa. Wa bu'istu fihi, kuma yini ne wanda aka aiko ni manzo cikin sa. Wa unzila alayya fihi, kuma a shi ne aka saukar mun da wahayi. To da haka sai annabi ke yin sa. To wannan ansa da ya bari kenan a wannan. Yanzu a nan gurin abin da za mu fahimta, mustahabbancin azumin ranar Arfa da kuma ranar Ashura da kuma ranar Litinin. To kaga ya dace da matashiyar maganar, babu saumi tatawwu'i. Waɗannan dukkanin su nau'ika ne na azumin tatawwu'i wanda ba tilas ba ne mutum yayi, amma idan yayi yana da lada mai yawa. Idan bai yi ba, duk da bai da zunubi, to amma fa yayi asarar lada mai yawan gaske. Da haka bai dace ba mutum ya sakaci da su, matuƙar yana da daman yi a matsayinsa na mace ko namiji musulmi. Kun gane ko? A wani hadisin daban ya haɗa Litinin da Alhamis a hadisi ɗaya. Yayi bayanin cewa abin da yasa yake azumtar Litinin da Alhamis na kowane mako, saboda su ne ranar da ake auna ko ake bujiro da ayyukan bayi na mako. Yace to ina sai in ga lokacin da za a ɗaga aiki na a leka, kuma daidai lokacin kuma ina cuɗanyuwa da wata ibada. Da haka sai ke yin azumin Litinin da kuma Alhamis, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da makaranta cikin littafin yake rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito shi. To azumin ranar Arfa mun ce ga mai aikin, ga wanda bai je aikin haji ba, saboda wanda ya je aikin haji ba sai yayi ba, dan ya tabbata cikin Sahih Bukhari ranar Arfa sahabbai suke kokonto shin annabi na cikin azumi ko baya azumi? Cikin da mu sani ba. Yana cikin tsayawan Arfa, yana haye kan dabbarsa, sai aka aika masa da wani kofi da abin sha a ciki, a ga in ya sha to baya azumi kenan, in kuma ya ki sha alamar na azumi kenan. Sahabbai na jin kunyar su masa tambaya, kare ya kana azumi ko baka azumi manzo Allah, kaga ai ba ladabi ce. Da aka ce aika masa da abin sha mana, ai an san kyauta dan an ba shi baya mai da ita baya. Illa ya ga in yana azumi ba zai sha ba, in kuma yana baya yi zai za ga ya sha kansa. Ana aika masa da abin sha sai ya sha. Da aka fahimci cewa je baya yi. To sai zan to koyi da annabi a wannan rana gaba da shine kuma kar kai azumi. La kad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. وعن ابي ايوب الانصاري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari, shine Khalid ibn Zaid in ban manta sunan ba. Allah ya kare da a gare shi. Yace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kala ya ce man sama ramadana, wanda duk ya azinci ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya bibice shi da kwanaki 6 cikin Shawwal, kana ka siyami dahari, wannan hukuncin sa kamar ya azumci shekara. Wanda duk ya azumci ramadana ya bi shi da kwanaki 6 cikin watan Shawwal, za a ba shi sakamakon kamar ya azumci shekara gaba ɗayanta. A ƙasa malam ya sa lamba yake li anna al-hasanata bi ashri amsalha, domin aikin lada ɗaya za a baka sakamakon kwatankwacin sa 10 ne. Fa Ramadan bi ashrati ashhur, wanda ya azumci Ramadan za a ba shi ladan kamar wata 10 kenan, domin kowane lada ɗaya kwatankwacin sa guda 10. To kaga ɗaya ɗaya har sau 30, kaga za a baka kamar wato ainihin wata kenan, na wato wata 10 kenan. Yace Ramadan bi ashrati ashhur wa hadhihi sitta bi shahrayn, wannan azumi guda shida kuma kamar ladan wata 2 kenan. Sai ce kuma huwa mukhayyarun baina sawmiha fi awwalihi aw wasatihi, an ba mutum zabi in ba dai azumci waɗannan kwanaki shida cikin farkon watan Shawwal, aw wasatihi ko tsakiyarsa, aw akhirihi ko ƙarshen sa, mutatabi'atan aw mufarraqatan, ko yi su a jere da juna suna bin juna, ko yi su a rarrabe, duk wanda yayi yayi. An bayyana da kyau. Wannan na nuna mana mustahabbancin yin azumi kwana 6 cikin watan Shawwal ga wanda ya azumci Ramadana. Wannan kuma shine abin da ahli hadisi suka tafi akai. Akwai fatawa cikin mazhabin Imam Malik da suke nuna karhancin yin wannan azumi.
To amma abin da yasa Imam Malik ya ba da wannan fatawa, yana magana ne ga jahilai waɗanda idan ba a fayyace musu zance filla filla ba, za su iya ɗaukan cewa kwana shidan nan ciko ne na Ramadan ko rakiya ne na Ramadan, to kaga barna ta faru kenan. Amma matuƙar an karantar da mutane cewa shi Ramadan din daban, wannan shidan kuma zaman su suke daban, shi Ramadan wajibi ne, wannan ko mustahabi ne, to magana ta riga ta kare, sai a dora cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka, yana daga cikin hukunce-hukuncen da malamai ke saɓani a kai dangane da wannan matsala. Mutumin da ake bin bashi Ramadan, adadin waɗansu kwanaki bai yi ba cikin Ramadan, bayan sallah yana harin zai rama ga sitta Shawwal. Shin ya halatta ya yi sitta Shawwal daga baya zai rama wannan adadi na kwanaki, ko kuma ba hali ya yi sitta Shawwal har sai ya rama abin da ake bin sa na Ramadan, sannan daga baya ya zo ya waɗannan wato sitta Shawwal din? To waɗansu malaman suka ce zai iya yi, ba laifi a kansa, ya yi sitta Shawwal ɗinsa daga baya zo ya rama. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a ba hali, dole sai ya biya ramuwa sannan ya zo ya sitta Shawwal. Madogaran su suka ce saboda annabi ya ce man sama ramadana wa anta ma sumta ramadana wa inna ma sumta ba'd Ramadan, ka azinci wani sashi na kwanakin Ramadan, tunda akwai ramuwa, in ka rama to shine ka azinci Ramadan. Kun fahimta ku? To amma saboda kasancewar duk wanda ya azumci Ramadan, ko da akwai ramuwa a kansa, an ƙirga shi ya azumci Ramadan. Jinkirin ramuwa babu laifi, domin Aisha radiyallahu anha takan yi jinkirin Ramadan da ke kanta bata rama ba har shi a bare. Ba ko za mu nuna zato ga Aisha cewa ba ta yin dukkan wani dangin azumin nafila ba. Ka ko san ba ta samu daman yi lalle ba ta rama ba, domin ta yi nafila kenan kafin ta yi ramuwa. Takan jinkirta ramuwar Ramadan ba ta yi ba har sai Sha'ban ya zo sannan ta yi. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Da haka dai su kwanaki waɗanda suke ababen kidayawa wanda za su iya shuɗewa in mutum bai ribace su, babu laifi ya azumce. Kaga su Shawwal zai wuce, da Shawwal ya wuce magana ta riga ta kare. Ba yadda za a yi ka azumce waɗansu kwanaki dan zanto su Shawwal. Na'am.
A nan ai ina fahimtar shi ne suna iya yiwuwa wannan farilla wannan ana biyan sa ne bai. Kuma tana yiwa ya mutu. Bai biya ba. Wajen kuma ko bai yi ba ba wani labari. Kuma wannan mai gina suke ce Allah ya ba ka farilla ya
Ai bai yi sakaci ba, ibada ce ta galta da ita, da bai yi komai ba ne ba shine yayi sakaci.
Ai malam suna cewa idan ka kwana ya mun laili ko ka samu sallar asuba ba. Kai barin ruwa.
Kiyamul lailin ba ta yi ba ko ta yi?
Ya yi wani
Rashin samun sallan ka za su ba wannan daban, amma kiyamun lailin ka daga kwana kana yi ta yi ko ba ta yi ba shine magana. Yanzu ka ana maganar inganci ko rashin inganci. Saboda haka idan mutum zai zo ya yi jinkirin ramuwa bai ba, sai da ya sitta Shawwal, sitta Shawwal ya ko bai ba, magana ta gari. Ga jayi ka tana jinkirta Ramadan har zuwa ga aban ba ta yi ba. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم عن وجهه النار 70 خريفا. متفق عليه واللفظ لمسلم. An karbo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, ba wani bawa, tunda ya ce bawa ya shafi namiji ya shafi mace, dukkan wani ma'abucin hankali ko da bai kai baligi ba wannan ya shafe shi. Ma min abdin, ba wani bawa, yasumu yawman fi sabilillah, da zai azinci yini ɗaya dan neman yarda Allah. Kaga ya ce azuntar yini ɗaya, bai ce dole sai na farilla ba, ko da na fila ne. Hakan ba za ta yi ba illa ba da Allah bi zalika al-yawm, fa sai a sababin wannan yini ɗaya din sai Allah ya nisantar da annara wuta an wajen yi gabarin fuskar sa 70 kharifan, ratar tafiya shekara 70, ratan da ya kai tsawon tafiyar shekara 70, sanadiyyar yin azumin yini ɗaya Wannan hadisi kuma kura wajen inganci da Bukhari da Muslim sun rawaito. Lafazin nan na Imam Muslim ne. Wannan kenan ke zaburar da mu kan azumin nafila. Da yawan mu kila wani tun daga Ramadan bai sake yin azumin nafila ba har yanzu. Dubi irin garabasar da ya bari cikin kwanaki da suka wuce. Da haka yana da kyau mutum ya saba wa kansa, ya lizantarwa kansa dangogin azumin na nafila. Allah shi mana gaman ƙasar. Wa ana Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان. متفق عليه واللفظ لمسلم. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah shi kare da gare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance ya sumu, yakan jera azumi na nafil kullum yana ta yi, hatta na kula la yuftir, har ma barin ka cewa ai kwata kwata ma baya shan ruwa. Wa yuftir, wani lokacin yakan jera kwanaki kuma baya yin azumin nafila, hatta na kula la yusum, har mu ce ma ai baya yin azumin nafila ba. Wato wannan me ke nuna wa? Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jera kwanaki 6, 7, 10 yana ta azumin nafila ba tare da ya sha ruwa take su ba. Wani lokacin kuma yayi kwanaki 10 din ko sama da hakan ko kasa da hakan da kaɗan ba tare da kuma da yayi azumi din ba. Wato kenan annabi yakan ribaci lokutan da ya ga yana da faraga, salari, yalwar lokaci, ƙarancin matsaloli, sai ya azunce su. Ayyukan da ya ga baya da faraga, akwai matsatsi ko tafiye-tafiye ko yaƙe-yaƙe, wani lokacin sai ya ƙyale su don ya shigalta da wadancan ayyukan ba tare da ya azumce su ba. Wato duk lokacin da ya samu faraga sai ya azumci kwanaki, dan jin nan gaba kila wata tafiya na iya tasowa ta hana ni yin aikin, bari in rubuta wannan kwanakin. Wato kenan jeranta azumin nafila kwanaki ababen jerawa a haɗe da juna, in ya zanto da manufar nan gaba in na samu wani lokaci ko ina tsammanin lokaci zai zo da ba zai ba dama in yi ba, wannan babu laifi. Kamar yadda jeranta kwanaki kana ta shan ruwa ba tare da azumin nafila ba dan ga waɗansu ayyuka da ke gaban ka masu yawa, zirga zirga, fatauci, noma, ayyukan wahala, amma kake jin za su yanke, wani sarari zai zo ka samu kai, to kai ta shan ruwanka nan babu da shi. Wannan shine abin da wannan hadisi ke nuna ba. Kun gane ko? Take cewa wa ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan. Ban taba gani ba annabi ya cika azumin wani wata tun da ake sai Ramadan. Dukkan wani wata da kasan annabi zai azunce shi, to zai azunci wani sashi na kwanakin sa ne, amma ba dukkan watan ba. Wannan kuma shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata riwaya ta cikin Bukhari take cewa wato yana azuntar da abadu, gashi nan zai zo gaba. Wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthar minhu siyaman fi Sha'ban. Tace ban taba ganin shi ba cikin wani wata da yake yawaita nafila sama da watan Sha'ban. To a wata riwaya sai tace tare da haka baya azuntar sa gaba ɗayansa. A wata riwaya sai tace ya azunci Sha'ban gaba ɗayansa. Galibin riwayoyi abin da suke nunawa annabi na yawaita azumin nafila cikin watan Sha'ban sama da dukkan sauran watanni. Kun gane da kyau? Kuma tare da haka baya azuntan Sha'ban din gaba ɗayansa. Wannan shine abin da galibin ruwayoyi suka nuna. Sai wata ruwaya kuma cikin Bukhari sai ta zo ta ce kuma dai annabin ya azunci Sha'ban kullum gaba ɗayansa. To wajen wannan kullum hutun a nan rigimar take. Sai waɗansu malamai suka ce to ai ruwayoyin da ke nuna bai azunci Sha'ban gaba ɗaya sun fi yawa. Da haka lafazin kullu ɗin da ke nan gurin ba yana nufin kullu na dukkan kwanakin ba, abin da yake nufi yana azuntar mafi rinjayen kwanakin, tare da haka dai bai azunce shi gaba ɗaya ba. Ibn Hajar ya ce wannan akwai magana daga Abdullahi bin Mubarak da take nuna haka. Yace to amma fa a larabci idan an ce kullu fa to yana nuna gaba ɗaya, sai dai ɗaiɗaiku a waɗansu lokuta akan kawo kullum ba a nufin gaba ɗaya. Yace to ina jin abin da Abdullahi bin Mubarak ya dogara da shi kenan. Waɗansu malaman suka ce a'a, yadda za mu yi mu haɗa kan wannan ruwayoyi, a wata shekarar Ya taba azumtar Sha'ban gaba ɗaya. A waɗansu shekarun kuma da suka rage shine yakan azumci mafiya yawan kwanakin ne, amma bai taba azumtar sa gaba ɗaya ba sai su ɗaya. Kuma da ba ta shi kenan mun riga mun huta. Da wannan da wancan wanda ya fi ƙarfi kenan. Na farko ya fi ƙarfi. Akan yi amfani da kullu. Yanzu zaka iya zuwa ka ce zaidun qama al-laila kullu, zaidu ya sallar dare gaba ɗayansa. Hakan zai iya yiwa? Eh, ba zai yiwu ba. Me kake nufi? Ya sallaci mafiya yawan dare. Misali idan da domin kiyamul layl lokacin da baya fara sai bayan an yi mai isha'i. Yanzu ko da ba a yi isha'i ba lokacin da bai riga shigo ba, yanzu nan da muke ciki dare ne ko ba dare ba ne? A sai ka iya cewa kullu yanzu to kuna nufin me? Wani sashi mafi yawa, kaso mafi tsoka cikin dare. Zaidun qama al-layla kullahu bi ma'ana qama akthar al-layl, lakinnahu lam yuqim al-layla kullahu, ko ma qama al-layla kullahu, bai sallaci dare gaba ɗaya ba. Domin idan an ce al-layl tun daga rana ta fada har zuwa lokacin da alfajir zai fito, ba ku mutumin da zaka ce gashi ya fara kiyamul layl tun daga faduwar rana har zuwa fitowar alfajir, to ina yayi isha'i, ina yayi magariba kenan, ina yayi abincin dare, ina yayi huta, ina yayi menene, zai wahala ƙwarai da gaske. Ashe kenan kullu yana zuwa da ma'anan sashi mafi tsoka, sashi mafi tsoka. To amma ba a yin wannan da'awar sai in akwai wani dalili khariji, dan kada waɗansu su ribaci wannan kuma su zo su gina wani abubuwa. Ka san yan bid'a suka ribaci irin wannan, su ce kullu bid'atin dalala, su ce ai ba dukkan bid'a ce bata ba, mafiya yawan bid'o'i, amma ko wata yar bid'a kaɗan wata ita mai kyau ce, bid'a ce amma mustahsana. To kaga wannan ba zance ne wanda za a karɓa ba, domin idan kai da'awar haka sai a ce kawo dalilin ka. Don lokacin da Abdullahi bin Mubarak ya da'awar wancan yana da dalili da yake da shi akai, amma in ba haka ba za a ƙyale kullu akan inda take, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. An gane ko? Wato dai kenan yana daga cikin azumi na nafilfili da ake kwadaitar da mu shine yawaita azumi cikin wani wata, Sha'ban. Tare da haka ba ce ka azumce shi gaba ɗaya ba. To tunda ko haka ne, a ina mutanen mu suka samu azumin watan Rajab wanda ake kiransa azumin tsofaffi? Babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, bid'o'i ne ma anzalallahu biha min sultan. Kuskuren da yafi girma ma shine mutum ya azumci Rajab gaba ɗaya, ya kuma zo ya azumci Sha'ban gaba ɗaya, ya zo ya hada da Ramadan. Wannan kan ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa koyarwar manzon Allah. Manzon Allah ya azumci Ramadan gaba ɗaya haka ne. Sha'ban fa mafiya yawan kwanakin sa. Rajab fa babu hadisi da ya tabbata daga Annabi cewa ya ce ma a azumci Rajab. Rajab baya da bambanci da sauran watanni. Yadda sauran watanni kai azumin kwana uku ko kai Litinin da Alhamis ko kai ƙarshen wata, haka Rajab ma bai sha bamban da sauran watanni ba. Irin abin da kake cikin sauran waɗansu watanni shine kuma zaka iya a Rajab, amma ka bambance shi daban da sunan azumin tsofaffi. Dama ku ƙyale maganar wai azumin tsofaffi, shi wannan babu shi a kowane littafi a duniya, a ƙasar Hausa ne kawai ake faɗa. Domin in za mu fassara shi da Larabci sai mu ce me siyamul kibar ko siyamul shuyukh, ba wani babu cikin fiqh ko wani hadisi da ya nuna haka. An gane ko? Da haka wannan bai abin nan baya cikin tsarin azumi na sunna. Ko me za ka yi cikin ibada ka tabbatar ka yi koyi da manzon Allah. Wallahi tallahi Allah baya karɓar aiki na ibada sai ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ne manzon Allah ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda duk ya kuskura ya farar ya kago wani abu cikin wannan al'amari namu na addini, irin abin da da babu ciki shi ya kawo yanzu, to ba za a taɓa karɓa masa ba, za a mayar masa da kayansa. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن نصوم من الشهر 3 أيام، 13 و14 و15. رواه النسائي والترمذي وصححه ابن حبان. An karɓo hadisi daga Abu Zarrin, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah ya umarce mu mu rinka yin azumi guda, mu rinka yin azumi cikin kowane wata kwana uku. Wannan kwanaki ukun ga sunan: 13, yini na 13 ga wata, wa 14, da yini 14 ga wata, wa 15, da yini na 15 ga wata. Wannan hadisi na Abu Dharr, malai rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban.
Daga kasa kuma ya buga lamba cewa kharajahu Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Hibban min hadith Abi Hurairah wa ashabi sunan min hadith Qatada bin Milhan wa Nasa'i wa ashabi sunan min hadith Jarir wa Sahih ibn Khuzaimah min hadith Ibn Mas'ud. Wa akhraj Muslim an Aisha kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yasumu thalathata ayyamin min kulli shahr. Amma ya ce Muslim ya ruwaito kuma daban wanda ba wannan ba, daga Aisha tace annabi ya kasance yana azumtar kwanaki guda uku cikin kowane wata. Ma yubali fi ayi shahri sama, baya damuwa a wani ɓangare ne ya azumci wannan kwanaki uku, duk inda suka zo kawai zai yi su. Wannan riwayar Muslim kenan. A riwayar Abu Dharr kuma ya fayyace cewa nawa? 13 da 14 da 15. To ita wannan riwaya ta Abu Dharr wanda ke cewa amara na Rasulullahi, annabi ya umarce mu. Na yi iyakacin bincike na ban ga malamin hadisin da ya rawaito da wannan lafazin ba. Ba ta ne babu ba, amma iyakacin bincike na ban same ta ba. Riwayar da na samu lokacin da na bincika, lafazin da annabi ke cewa ya Aba Zarrin idza sumta min ash-shahri fasum 13 wa 14 wa 15. Yace ya kai Abu Zar, in za ka yi azumi cikin wata ka azinci kwanaki 13 da 14 da 15 ga wata. Ranan 13 da ranan 14 ranan 15, kwana nawa kenan? Kwana uku. To wannan riwayar ingantacciya ce. Idan ka duba cikin Sahihul Jami'u Sagir jerin hadisi na 7817, wannan hadisin ya zo kuma hadisi ne sahihi. Sai dai kana da dama ka ce a'a, to ai abin da wannan yake tabbatarwa shine wancan ke tabbatarwa, sai ta akwai bambanci. Wannan lafazin sai ya ce ya Aba Zarrin idza sumta min ash-shahri, bi ma'ana idza aradta as-siyama min ash-shahr. Ya kai Abu Zar, in dai har ka so ka yi azumi cikin wata, to ga kwanakin da zaka azunta shine yini 13 da yini 14 da yini 15. Annan ku Abu Zar cewa amara na annabi ya umarce mu, yan annabi ya umarni ya zo me wajibi. Kaga bambanci kenan. Kan wurin ku annabi ta in za ka yi ya nuna me kenan? Mustahabi, wanda hukuncin wannan azumin shine mustahabi. Ina fatan ku gane bambancin lafazan guda biyu. Saboda haka lalle lafazin amarna ɗin ne shi ya bani wahala dai duk bincike in ga inda aka ce amarna din. Dan in ya tabbata ba mu samu karina ba dole ya zama wajibi kenan. To amma sai na bincika shi ya kai sun bincike na ban samu ya inganta ba da wannan lafazi na amarna, sai na dace annabi ya ce ya Abuzar kaza kaza kaza. Allahu a'lam. Imam Bukhari kuwa bai kawo shi cikin Sahih Bukhari ba, sai dai isara yayi. Yayi babi dangane da azantar ayyamul bidi. Ayyamul bidi su ne kwanakin da wata ke haske, su ne da 13 da 14 da 15. Kawai sai ya kawo su a haka. Dan saboda shi wannan hadisi duk da ya inganta amma bai kai sharadin Imam Bukhari ba. Shi ko hadisi ya inganta in bai kai sharadin sa ba lalle ne kawo cikin sahihin littafin sa ba. Sai dai yayi isara cewa lalle akwai wani abu nan. Kun gane ku? وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. متفق عليه. واللفظ للبخاري. زاد أبو داود: غير رمضان. Wannan hadisi daga Abu Hurairah yake, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu lil mar'ati, baya halatta ga mace an tasuma ta ce za ta yi azumi wa zawjuha shahidun, alhali mijinta na nan yana gida ba tafiya yayi ba yana gari, illa bi iznihi, sai fa da izinin sa. In dai azumin nafila za ta yi ba hali ta yi sai ta nemi izini. Mai gida gobe zan tashi da azumi, ganin da masa ne ce tashi da azumi, ganin da masa ne ce a ba za ki ba. Idan ya hana ta ko ta yi kuma ta saba Allah ba ta yi sabo ke dan ta saba mijinta. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wal lafzu lil Bukhari, amma lafazin da ke cikin nan na Imam al-Bukhari ne. Zada Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya yi daɗe cikin hadisin ya ce gairar Ramadan, sai fa in Ramadan ne. Dan haka dai abin da hadisin ke nunawa, azumi na tilas to ba mace sai ta nemi izinin miji ba, ko ya izini ko bai yi ba za ta yi, kamar Ramadan, kamar kafara, an gane ko? Sai dai kafara idan tana da adadin kwanaki zai iya cewa a ki bari karki a wannan wakon sai mako mai zuwa ko sai a wata mai zuwa ki fara, yana da damar ya ce wannan.
To amma ya ce ya hana gaba ɗaya bai isa ba, tunda kafara tilas zai tafiya, ba shi ne tsakaninsa da Ubangiji. Kamar bakance dole ne tafiya tsakaninsa da Ubangiji. Ubangiji ba zai hana gaba ɗaya ba, amma ya dama ce to gobe zaki kaza ki bari sai jibi sai. Amma ya ce ya hana gaba ɗaya ba zai ba. Amma azumin nafila dama ba ta da daman da za ta fara, dole sai ta nemi izinin mijinta. Idan ya yi izini ta yi, in bai yi izini ba ta hakura. To sai malamai suka yi saɓani cewa idan ta riga ta ɗauka ba tare da izinin saufa, ya ce ta karya kuma ta ki karya, ta ce sai na kai kayana, kuma ta kai din ta sha ruwa, azumin yayi ko bai ba? An ce la ya hillu.
Yawwa,
Bai ba.
Wannan ƙa'idar da ba ne ba ce lalle bai ba.
To wata ka'ida kenan?
Da cewa shi aiki kuma halayen abu yana da aiki da wannan abu.
Eh.
To shi ne in kai ka san kai a cikin ba ta wani al'amari.
Ya ai ba wani abu sai cikin azumin ba wanda yake na sabo. Asalin ɗaukar azumin shine magana.
Eh. A ɗaukar azumin ai da ba yanzu ba hana ta ɗauki azumin nafilan ne mijin da gani aka hana.
Eh.
To bayan mai yanzu mijin na nan kuma ta ɗauka. Haka ta karya ta kai ta.
Ba.
Eh ba.
To da wani dalili yayi?
Yawa. Wannan azumi da farko ake ta saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da ya ta abu ko babu abin da ya kai wannan azumi a cikin lokacin da haka azumi ta kai.
Yadda kuke maganganun nan guda biyu, haka malamai suke maganganu guda biyu. Waɗansu suna ganin azumi bai ba. Hujjar su suka ce gaba ɗaya ba a bata izini ba ne ba, dama an ba da izini a hannun miji kuma ya ƙwace, kaga maka idan ta yi maka wani ba ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, rashin izini wannan sako ne a karan kansa, amma azumin da ta yi da niyyar neman lada wurin Allah ya yi, tana da lada a azuminta, tana da sako na ta saba mijinta. Sai a gwada ranar tashin kiyama ga wanne zai ƙone, ba da labari a kan wuri da kuma. Wato suna ganin akwai intikakul jiha, kamar yin sallah ne fil ardul maksuba. Mutum ne ya fashin kasa ko fuloti ya ƙwace yayi sallah a ciki, sallah ta yi ko ba ba? Ƙasar ba ƙwace ta yi, fulotin ƙwace ne, gida ne ya ƙwace ko fuloti ya ƙwace yayi sallah a ciki. Ta yi. Shi ne waɗanda suka ce ta yi sallar suka kalla sharɗan da sallah ke buƙata duk ya cika su, ba ɗaya da ya karya. Waɗanda suka ce ba ba, suka ce lokacin da yake sallah ɗin nan cikin ruku'i da sujuda da zaman tahiya ya mamaye wani wuri wanda ba mallakarsa ba. Mamayar wannan wurin da tsawon mintunan da ya menene? Fashi ne, ƙwace ne, zalunci ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa wannan zaka za su kalla. Wannan haka suka ce bata yi ba, amma dai zance mafi inganci da wannan da wancan duk sallar ta yi, akwai dai sallah ta yi akwai sako. Wancan ma azumin ta yayi amma akwai sako. Sai ta nemi miji ya yafe mata. Na'am.
Malam, tunda tana in za ta ɗauki azumi sai ta tambaye shi.
Eh.
Yana da iko kuma ce ke gobe ki ɗau azumi.
A wai ce tunda in za ta ɗauki azumin sai ta tambaye shi izini, shi yana da dama ce gobe ki tashi da azumi, ba da wannan damar, dan me zai tilasta maka? Amma shi haƙƙin sa aka kalla lokacin da aka ce kar ta ɗauka sai da izinin sa, saboda matarsa ce zai zo da ranar kila na da sha'awar za ta ce a'a ba yadda za ta yi, dole a kare azumi a wannan lokacin ko ba ta yi ramuwa ba. Idan ya kare mata azumi bai wani saba Allah ba, ita ce ta ganganci da bata nemi izini ba tun farko. Na'am.
Malam, idan baya nan ba.
Eh, shikenan idan baya gari wannan dama an ce wa zawjuha shahid,
Idan baya nan. Sai da ko ba ne da ya kai wannan azumi.
shikenan sai a karya. Ta ɗauka baya nan sai ya dawo, to sai a karya.
Wanda rigima ba.
Eh,
Mai wanda rigima ba.
wanne?
Yanzu maganin kan ta aka ba ne.
Eh to amma ya dawo yanzu lokacin nan ba a wajen ta masa neman izini ba, amma tun da ya dawo kila yayi kwanaki baya nan yana da sha'awarta, ita kuma gashi da azumi a bakin ta, ba sai a karya ba. Wato ku riƙa kallon yadda shari'a take, kaga ana nuna kariya ga shi haƙƙin miji din sosai da sosai, saboda miji na da girman haƙƙi akan matarsa, miji na da girman haƙƙi matuƙa akan matarsa. Shi yasa manzo Allah ke cewa da zan ce wani yawa wani sujada, da mace ce zan ce ta yawa miji sujada, saboda girman haƙƙi da yake da shi akan ta. Kun gane ko?
To amma idan dai mutum ya dawo daga tafiya shi ma, musamman an riga an yi tsakiyar rana, azhar tayi, la'asar tayi, ya haƙuri, yayi ta'awuni alal birri wa taqwa wa ta'awunu, ya ƙyale ta samu ladan shi ma zai je shi kam. Wa alaikum salam. Kamanta wa ana fi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an siyam yawmayn, yawm al-fitr wa yawm an-nahr, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ta kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hanin azumi a ranaku biyu, yawmil fitri, ranar idi na karamar sallah, wa yawmin nahri, ranar idi ko na babbar sallah. Waɗannan an hana mutum ya azince su. Naha, annabi ya hana. An gane ko? Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kar ku manta kuma a can bayan mun karanta cewa ita ranar idi ɗin nan fa ita ce ranar da mafiya yawan musulmai suka ɗauka a matsayin idi. Ba wai in an samu saɓani sai ka kalla wata rana ce kake tsammanin wanda suka sallah cikin sun fi yawa. To wannan ranar har da Allah ita ce ranar idi a wajen Allah, ba ranar da yan tsiraru suka fantare suka kiyarda ba, suka hau kujerar naki ba. Kun gane da kyau? وعن شيبة الهذلي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل. رواه مسلم. An gabo hadisi daga Nushayba al-Hudali, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ayyamu tashrik, kwanakin da ake kiran su ranakun at-tashrik, su waɗannan ranaku ayyamu aklin, kwanaki ne na ci, wa shurbin da sha, wa zikrillahi azza wa jal, da ambatan Allah. Me yake nufi da wannan? Ba kwanaki ne na yin azumi ba kenan. Abin nufi makruhi ne mutum ya azumce su kenan, tun da ya ce babu sawmi tatawwu'i wa ma nuhiya anhu. Wato abin da Ibn Hajar ke nufi da wannan hadisi, tunda annabi ya ce kwanaki ne na ci da sha, mafhumin zance zai zanto kenan ashe ba kwanaki ne na azumi ba. To waɗanne ne ayyamu tashrik? Malam ya sa lamba da kasa. Hiya salatatu ayyamin, su ne kwanaki uku ba da yaumin nahari, bayan ranar layya. Ranar 11 da 12 da 13 ga wata suna ake kira ayyamu tashrik. Wa summiyat bidhalika, an ambace su da wannan suna ayyamu tashrik saboda me? Li tashriqi lahm al-adahi, ay tajfifuha fi shams, saboda ranaku ne da alhazai a da suke shanya naman layya. Idan sun yanka dabbobi da yawa, da tabi'atul hal ba lalle ne su iya cinye naman a rannan ba, ko ba su da freezer irin yanzu da zaka ajiye nama, ba su da deep freezer da su ajiye nama. Ya suke yi? Sai su yayyanka shi fale fale da ke da ake kilishi, sai su shanya shi a rana sai ya bushe. To sai kwanaki ranar duk kada maka dan falgata, ka dan sa ruwan zafi ka duma maka ci kayanka. Yayi watanni Laraba suna cin kayan su. Shine bayan an busar da shi ake kiransa alqadid. An gane ko? Naman da aka busar da shi kenan. Wani suna fassara shi da kilishi, amma a gaskiya wancan busasshen nama ne kawai, ana sarrafa shi lokacin da ake buƙata. Kilishi kuwa banda naman akwai dai wani abu a ciki, akwai wani sinadari da ake haɗawa kuma da sauransu. Kun gane? To da haka ake kiran wannan kwanaki ayyamu tashrik, wato kwanakin shanya nama, shine kawai abin da ake nufi. Wannan kwanaki kuma su ne 11, 12, 13 kamar yadda muka faɗa. Sannan su ne ake kiran su al-ayyamul ma'dudat, da Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. Wato kwanakin da alhazai amina ake son su yawaita zikirin Allah. Shi yasa can Allah ya ambaci zikiri din, bai ambaci ci da sha ba, ya ce dai wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ko ambaci Allah cikin kwanaki kididdigaggu ababen kidayawa, kar guda uku kenan, 11, 12, 13. Faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya gaggawa bai zauna a Mina ba sai kwana biyu kawai bayan ranar layya, bayan ranar idi biyu kawai yayi, sai ya dawo gida, fala yasma alai, babu laifi kansa. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkiri ya kai har ranar 13 ga wata, fala isma alaihi, shi ma babu laifi gare shi. Amma sai aka ce liman ittaqa, wannan fala isma alaihim da na farkon da na ƙarshen ba kawai haka za a tafi araha ba, sai ga wanda ya takawa cikin aikin hajjinsa. Wanda bai takawa ba kuwa to ba za a ce fala isma alaihi ba.
Kaga alhazan mu ko suna ɗaukan wannan kwanaki, kwanakin zikiri fa, amma wallahi kwanakin da mutanen mu suke ɗauka ranar baje koli kenan. Daga ranar da aka ce an kwana a Muzdalifa, yau sallah an zo an yi jifa, an je Makka an yi tawaful ifada, to akwai alhazai waɗanda suke yin sabon tufafin da dama a ranar za a nuna, maza da mata. Idan kana bin kaima na mazaje da mata, kawai kai ka ce ba hijabi a tsakani. Mata sun tado, an sa lace na fitar hankali, an samu atamfa ta jarari, an shafa hoda, an shafa jambaki, ana tafiya ana cin cingan, ana zazzara ido, ba tsoron Allah, ba jin kunyar Allah, ba jin kunyar ma'aikin Allah, ba a jin ma an saba Allah. Maza kuma haka, an yi ado, an karya hula ne, an sa tabarau ne, an yi menene, an fesa turare, ana yanga. Wallahi haka za ga mutanen musulmai. Rashin kirki da alhazan mu suke a wannan wurare yana da yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Ko musamman idan kana so ka ga rashin arziki, rashin kyautawa, ka je kaima ta mutanen Kano ko ta mutanen Lagos, ka ga maganar rashin kyautawa a duniya. Karshen rashin kyautawa ya kare a nan gurin, in dai alhazan Najeriya ne. Kwanaki ne Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. A sauran kaimomi na jihohi da ana yi, amma bai kai waɗannan guda biyu ba ga dukkan wanda yake bincike. Ai ba su dai wajen shekara 8 zuwa wani abu haka muna aikin haji tare da alhazai, muna ganin duk abin da suke. Da haka ya kamata a tsoraci Allah. Duk wanda ya je wannan wuri ya je ne fa dan ya kankare zunubinsa. Ina kuma ka je ka saba Allah a daidai wannan hurumin? Shi fa wannan wuri da yake cikin Mina da Makka har da Muzdalifa, Mina gaba ɗayanta, Muzdalifa gaba ɗayanta, har ka je Arfa, daidai da masallacin da na Arfa rabin sa duk yana cikin wurin da ake kira al-hurum. Da Allah ce wa yanzu Allah bai abin haraman aminan kenan, haram kenan, wato hurumi wuri ne alfarma wanda shatawar wannan wurin ya sha bamban da sauran wurare a duniya. Ciyawa da ke wajen ba a yadda ka ƙetare mata iyaka ba. Tsuntsu da zai zo ya sauka kusa da kai ba a yadda ka farauce shi ba. Da haka Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Ya waɗanda suka yi imani, za a jarrabe ku da garabasar kayan farauta idan kun zo harami. Daidai da masallacin Maka kana tsaye sai ga kurciya ta zo kamar ta dira kanka, da tsinci dawa, ta tsinci masara, dan an haramta maka farauce ta, ba ta jin tsoron ka. Jarraba ce ta Ubangiji. Dan Allah ya ga zaka ji tsoron ka ko ba zaka ji tsoron ka ba. Abin da ka mika hannu ka kama, in ka jefa mashi mashin ba zai kuskure ba, za ka samu tun daga sunan da yawa fal, amma an jarrabe ka, an haramta maka. To daidai da waɗannan ababen an hana ka kai. Ka san a ko ina kake a duniya, idan kai nufin aikata barna daga baya ka fasa, baka da zunubi. To amma ban da Makka. Wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqihu min azabin. Ko ka fasa sai an kama ka da azaba. Niyyar da kai ta zuci sai an tantana maka azaba. In dai kai ilhadi a wajen ilhadi kuma shine sabon Allah, sawa'un sabon Allah nan da bid'a kai, sabon Allah ne da sako da kaba'ira da menene. Kisa manzo Allah ke cewa, a Allah ke cewa kai alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihin alhajj fala rafata wala fusuka wala jidala fil Hajj. Ai waɗannan da arrafatu da alfusuq da aljidal duk mamnu'un ne fi baqiyat al-ayyam. Amma wa limadha fil Hajj bizat? Dan ne a kwanakin aikin hajji aka sake kausa harshe? Dan a nuna girman wajen. Dan haka duk wanda ya je aikin haji ya ga irin abin da mutanen mu suke, ko da alal akalli ba za su daina ba, kai dai ka ce ku daina, ba kyau, haramun ne, ba kyau. Saboda barna idan kaga tana faruwa, matakai uku ne kawai Allah ce ka ɗauki ɗaya daga ciki. Ba ka da hanzarin da zaka ce na kasa duka uku. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga barna ya hana da hannu. Muna tafiya wata rana Malam Abdulwahab a bakin masallacin Makka na bakin ɗakin Kaaba, za a shiga masallacin ka, sai ga wani ba Misri kawai yana tafiya da taba a hannu. Malam Abdulwahab ya kama shi, murka hannun, ya take tabar, ya masa Hausa ko bai masa Larabci ba. Aiki kenan. Hausa ya masa, ya ce ba kyau shan taba. Ba mutum ya rasa me zai yi. Sai mai aka ce ka ta murɗe hannunsa. Fal yughayyiru bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. In abun fa a zuci shine matakin ƙarshe na imani, wanda daga shi sai zero. Inda zaka ga ana barnar zuciyarka bata ki ba, ƙarshe baka da imani kenan fa.
Shine na ƙarshe, shine matakin ƙarshe na imani, wato ka ki abin a zuci, kaga abin ka yi tsaki, ka ga da zaka gana. Amma idan ka gani baka damu mutum da kai baka yi jifa yake da kan kai fada kan kowa, to wannan mutum fa ba ma komai na imani ta tsare da shi. Allah ya tsare. Waɗannan kwanaki haka Allah ya faɗa, wa zikrullah, amma Allah sai kara bayani bayan ya ce ayi zikiri kuma sai ya ce a ci a sha. Cewa a ci a sha ya nuna ba azumin nafila kenan a wajen. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. Akwai wani hadisin daban wanda Ibn Hajar bai kawo shi ba. Wannan hadisin kaga ƙarshe fikihun da ke cikin zaka fahimci ba a azumi, amma ba nassantawa ya cewa kar ai ba, amma tunda annabi ya ce kwanaki ne na ci da sha ya nuna ba a me ba azumi. Amma akwai wata riwaya din daban wanda Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka rawaito abin da annabi ya ce la tasumu hadhihi al-ayyama ayyam at-tashrik, kar ku azunci wannan kwanaki su ne ayyamu tashrik, kar ku azunce su. Ya nuna me kenan? Hali. Kaga kenan an hana mutum ga wanda yake aikin haji kenan, an hana ce zai azunci waɗannan kwanaki da ake kira ayyamu tashrik, dan kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Waɗansu ma suna ganin har wanda yake zaman gida a lokacin naman laye bai kare ba, ana taba ana bin kadan kadan, ayi zikiri a ci, ayi zikiri a ci, haka har kwanakin su kare kuma naman ya kare. To saboda haka kaga kenan wannan kwanaki haka suke. To amma menene matsayin wanda ya azumi a ciki? Shine maganganu guda uku na malamai. Akwai wanda suka ce kowane irin azumi kai kowane wahidan bai halatta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai wanda suka ce a'a wannan hani da annabi yayi hani ne na karhanci, inda zaka yi azumin yayi kowane azumin ga dama kai. Wannan zance na biyu kenan. Akwai wanda suka tsaya tsakiya suka ce kowane azumi bai halatta ba sai fa in azumin nawa kenan. Duk wani mutum a duniya ko mun gwaran zai gane da goma ke nufi, amma tare da haka sai Allah ya karfafa zance ce tilka asharatun kamila zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram wa taqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab. To kaga kenan wanda yayi aikin hajjin tamattu'i baya da hadaya, to ya halatta ya azumi ukun nan cikin wannan kwanaki da ake kira ayyamu tashriki babu laifi. Haka mutumin da kirani yayi shi ma kuma bai zo da hadayarsa ba, kuma ya san wanda dabbar ta mutu a hanya kafin ya zo ya yanka ta, shi ma ya halatta ya azumci kwanakin da zai azumta a cikin wannan. An gane ko? Amma banda waɗannan ko babu wanda zai yi. Sai kuma mai azumi na kafara wanda yake yin shi a jere dama wanda ba zai fasa ba sai ya kare, shi ma ya halatta yi cikin waɗannan kwanaki babu laifi. Wato dai da mai hadaya da mai dukkan azumi na dole wanda yan an fara shi ba a yankewa sai an kare kuma a jere, to wannan ya halatta su yi. Amma banda su makaruhi ne wani ya ce zai azumci waɗannan kwanaki, dan manzon Allah ce kwanaki ne na ci da sha da zikiri. Me kake so ka ce? Na'am.
Idan ya dace da ranar sallah.
Haka waɗansu suka ce sun yi izini idan ya dace da bakance, don bakance ma wajibi ne.
Gaskiya da biyu, ta ce ya halatta bayan kuma alƙalin ya ce kada ka ce ka shin ya halatta ne ya waje ba. Wanda ya ya
Ya wajaba ne. وعن ابي هريره رضي الله عن عائشه وابن عمر رضي الله عنهم قال لم يرخص في ايام التشريق ان يصمن الا لمن لم يجد الهدي. An karɓo hadisi daga Aisha da Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta gare su. Ya ce anhum tare zuwa su ya ambata, saboda Abdullahi dan Umar ya haɗa shi da babansa kenan, da Abdullahi dan da Umar ibn Khattab, kaga an wanda da sun zama uku kenan. Kana da Abdullahi dan Umar da Aisha sun ce lam yurakhis ko lam yurakhis fi ayyamin tashriqi, ba a yi rangwame ba mutum ya ce zai azumci waɗansu kwanaki cikin ayyamin tashriqi ɗin nan, an yi sallah a ce za a azumce su illa liman lam yajid al-hadiya, sai ga wanda bai samu hadaya ba. Muna ƙara jaddadawa ga wanda bai samu hadaya ba, saboda al'adun suna da wata dabara. Sai mutum ya je ya tamattu ya sa akwai hadaya a kansa, kuma yana da kuɗin da zai sai rago ya yanka ko dabba da zai hadaya, amma sai ya makale kuɗin sa sai ya azumi uku a sai dawo gida ya bakwai. Kuɗin da kuma da ya makale su ya je ya so bidiyo, ya so lesi ga matarsa, ya so atamfa, ya so wani ne duk kayan ado. To wannan duk wanda ya yi ma bai yi ba. Dan Allah ta yi faman lam yajid, sai in bai samu ba. Yanzu ko shi ya samu ne ko bai samu ba? Ya samu. Inda a ce wannan kuɗin da ke wurin sa ƙarshen guzurin sa kenan, in ya sai ragon da zai hada ya guzuri zai yanke masa ya bara, to a nan kaga bai samu ba, dan ba za a tilasta shi ba ya Karayar da rayuwarsa, ya sa rayuwarsa cikin hadari. Ka'idar musulunci ba zai masa wannan ba. Amma abin da zai sayo na kayan ado ga ya kansa ko ga matarsa, wannan lafiya ne, ya zo gida ba zai saya ba. Saboda haka dole ya sai rago a can wurin ya yanka ya hadaya. Dan kar mutum ya matsi kuɗin sa ya ce ai bai samu ba. Ba zaɓi ne ba, mataki ne. In kana da abin da zaka yanka, dole yanka zaka yi, sai in ka rasa sun matantakal ba da zalika ila siyam. Ina ba ta mun fahimta da kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da farar da azumin ranar Arfa.
Eh.
Kuma ana yin shi ranar 9 ga wata.
Eh.
Sai ya zama kun samu saɓani ƙasar su da kuma Saudiya a kan wannan.
Eh.
Shin mutum ya zai yi a wannan hali?
Kai aiki da kalan da ganin ƙasar ku ya halatta.
Azumi ne ba.
Yayi. A kirgin yan Saudiya sun zo a Arfa, a kirgin ƙasar ku kuma sai gobe ne za a yi. Ai na san ka san wannan fatawar. Yasa idan mutum ya san fatawa ya tambaya, sai ka baki ɓangaren da ya fi zafi. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: لا تخصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي، ولا تخصوا يوم الجمعة بصيام من بين الأيام، إلا أن يكون في صوم يصومه أحدكم. رواه مسلم. An karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Abu Hurairah ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la taqussu lailatal jumu'ati bi qiyamin min bainal layali. Kada ku ce za ku keɓance daren juma'a da yin qiyamul laili sabanin sauran darare. In da ma kullum kana qiyamul laili, ko wata rana kai wata rana ba kai ba, sai dace da ranar juma'a, wannan babu laifi. Amma duk kwanaki kai baka yin qiyamul laili sai juma'a, daren juma'a kin zaka yi qiyamul laili, wannan ya saba sunnar Manzon Allah. Kun gane da kyau? Wala taqussu yawm al-jum'ati bi siyamin min bain al-ayyam. Kar ku ce banci ranar juma'a da yin azumi a tsakanin ranaku. Dukkan kowane ranaku kake yin azumin nafila, sai in juma'a ta zo ka ce za ka yi shi kadai, to wannan ma ya saba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ne illa an yakuna fi sawmin yasumu ahadukum. Sai fa inda ma mutum ya saba da wani azumi da yake yi, misali ka saba kowane wata zaka azumci 13, 14, 15, ya dace da ranar juma'a, kaga dama za ka yi. Ko mukaddara ka yi bakanci cewa nan da kwana 8 masu zuwa zan azumci azumi, na yi alkawari tsakanin da Ubangiji, sai ya dace sukon na 8 ɗin da ya zama ranar juma'a. An gane ko? Ko ka saba duk ƙarshen wata kana yin azumi, saboda ko a hadisin da yake nuna falalan yin azumi a ƙarshen wata, kwana ɗayan ƙarshe ko biyun ƙarshe na wata ko ukun ƙarshe, to sai ya dace ranar da kake son ka wannan azumi ya dace da ranar juma'a, ranar ƙarshen wata kenan, to wannan duk ya halatta. Shine sai in ya kasance cikin azumin da ɗayan ku ya saba yin sadaka. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Wa anhu aidan radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Haka kuma an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'da. Yace ɗayan ku kada ya ce zai yi azumi ranar juma'a, sai fa in zai azumci yinin da yake kafin juma'a din ko yinin da yake bayan ta. Sai fa in zai azumci yinin da yake kafin juma'a, kamar kayan Alhamis, ya halatta ka hada da juma'a, au yawman ba da huku yinin da zai biyo bayan ta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Da wannan hadisin da wanda ya wuce, da duk abin da suke nuna wa makruhi ne, an hana mutum ya ce zai keɓanci juma'a da azumin nafila. Wa anhu aidan, haka kuma an karbo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idan tafafa sha'ban fala tasumu, idan tafafa sha'ban fala tasumu. Yace idan sha'ban ya riga ya raba tsakiya, to kada ma ku ci za ku yi azumi. Idan sha'ban ya raba tsakiya, kada ku ce za ku yi azumi. Wannan hadisi rawahu al-khamsa, malaman hadisi biyar sun ruwaito, ashabu sunan guda huɗu da Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Wastankarahu Ahmad, Imam Ahmad ya ce hadisi ne munkar. Min hadisi munkar, wal munkar alladhi rawa ghayru thiqa mukhalifan fi nukhbatin qad haddada, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa cikin Alfiyatul Mustalah. Wannan wato ba mun da ko ne wani.
Wato kenan hadisi ne munkar a wajen Imam Ahmad. Yayi lamba daga kasa, ya ce li annahu min riwayat al-Ala ibn Abdurrahman, dan yana cikin riwayan al-Ala ibn Abdurrahman, walakinahu min rijal Muslim. Malam mai taliki ya ce amma fa yana cikin wanda Muslim ya rawaito hadisin su. Wa qala al-musannif fi taqrib, Ibn Hajar ya faɗa cikin littafin Taqrib at-Tahzib, ya ce saduqun. Shi wannan al-Ala ibn Abdurrahman wanda shi Imam Ahmad ya zo ingantar da hadisin saboda shi mutum ne wanda yake saduq. Mutumin da yake saduq kuma hadisin sa aqallu ma yuqalu fihi hadithun hasanun. An gane ko? Wa sahahu Ibn Hibban wa ghayruhu. Ibn Hibban ya inganta shi da wannan sa. Allah hakika wannan hadisi ne sahihi. Saboda haka da'awar da Imam Ahmad ya malami ba su sallama masa ba. Sun bincika, sun binciko, sun gane cewa abin da ya kafa hujja da shi dan wannan hadisin baya da dalili mai kwari akai, dan haka hadisi ne sahihi. Hadisi ne da Sheikh Nasir Albani ma ya inganta shi cikin Sahih al-Jami' al-Saghir ƙarƙashin hadisi na 397. Dan saboda haka dai hadisi ne sahihi. Kun gane wannan hadisi na ta idan tafafa sha'banu fala tasumu, in sha'ban ya raba tsakiya kar ku ce za ku yi azumi. Menene cikin wannan hadisi? Mun ko karanta ɗazu, Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce annabi baya yawaita azumin nafila cikin wani wata sama da me, sama da watan Sha'ban. Har waɗansu malamai ke cewa hikimar shi ne saboda ya fara yawa kansa horo na musamman dangane da Ramadan, idan Ramadan ya zo ba zai masa wahala ba. Wanda ko duk bayan azumin nafila ko samu Ramadan ya kama, to yin farko sai ya ji jiki sosai. Shi yasa galibi tunda ba azumin nafila muke da yawa ba, ranar farko ta Ramadan kam tana da wahala matuƙa ƙwarai da gaske. Amma in ka saba kana yi cikin shewal hadi, dan haka annabi na baiwa kansa wata riyada nafsiyya kenan, wani horo yake baiwa kansa, yake baiwa zuciyarsa ya saba da azumi. Dan waɗansu suka ce a'a, saboda mutane da galibin mutane ke shagaltuwa ba sa ibada a ciki da yawa, kowa ya daura kamar sai na jira Ramadan ya kama ne, to sai annabi kuma duk lokacin gafala shi kuma sai ya nace da ibada a ciki, sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice dai mun karanta a hadisan baya, Aisha ta ce annabi na yawaita azumin nafila cikin watan Sha'ban sama da kowane wata, irin watan da baya yawaitawa cikin wani. Kun gane ko? To gashi a nan da kansa kuma ya ce idan Sha'ban ya raba tsakiya kada ku azumce shi. To sai malamai suka rarrabu wajen fayyace wannan ma'ana. Waɗansu suka ce wannan magana manzon Allah ya fuskantar da ita ne ga waɗanda tun da Sha'ban ya kama ba su fara yin azumi ba sai da ya tsakiya. To annabi ce kar ku yi. Amma in ka fara daga farko to kai wannan hadisin bai shafe ka ba, saboda hujjar annabi ya azumci wani mafiya yawan kaso a cikin sa. In ka fara tun daga farko baka zo tsakiya ba ka fara, annabi bai hana ka ba. Wannan ko da ka wuce tsakiya kana yi ba hana ba, amma an ce ya riga ya raba tsakiya kar ku yi azumi, ma'ana kenan kar ku ce za ku fara inda daga tsakiya ne zuwa ƙarshe. Haka waɗansu malaman suka fassara hadisin. Waɗansu kuma suka ce hannun nan abin da yake nuna wa karhanci, duk da ana son yawaita azumin nafila a ciki, amma ba a son idan ya wuce tsakiya ka yi, dan kar ka je ka zartar da shi da Ramadan, wanda wannan kuma wanda zai iya zama wani laifin daban idan ka zartar da shi da Ramadan a da juna, musamman in ka azumci ranar da take yau mai shak, kamar yadda muka yi bayanin ta tun baya. Kun fahimta da kyau? Wannan hadisi ne sahihi ne kuma wannan kaɗan daga cikin malamin da kenan. Wa an samma binti Busr, Ibn Hajar ya kawo wannan dan nuna mana cewa a ce azumi idan Ramadan ya idan Sha'ban ya raba tsakiya makruhi ne, ko an hana dai Allah kalli. Wa an samma bint Busr radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم، فإن لم يجد أحدكم إلا لحاء عنب أو عود شجرة فليمضغها. An karɓi hadisi daga Asma binti Busr, Allah ya kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tasumu yawm as-sabt, kar ku yadda ku yi azumi ranar Asabar, kada ku yi azumi ranar Asabar illa fi ma furida alaikum, sai fa abin da aka wajabta muku. Wato azumin nafila ba a yin sa ranar Asabar, na wajibi ba za ka iya yi Ramadan, a'a na kafara ne a jere, a'a ba kan ce kai za ka azumci kwana 7, yanzu ka bakwai ɗin hatsu su shafi Asabar a ciki, duk wanda ya zama kenan na wajibi ka iya yi. Amma na nafila ka ce za ka yi, annabi ce kai kada ku yi azumi yawmas sabti a ranar Asabar illa fi mafturuba alaikum, sai dai cikin abin da aka tilasta muku ya zama wajibi cewa sai kun yi. Fa in lam yajid ahadukum illa liha'a inabin, inda a ce ɗayan ku ya ɗauki azumi ranar Asabar, ga shi kuma ya ji wani saƙon an ce kar yayi, ya bincika ya bincika abin da zai ce kar azumi bai samu komai ba illa liha'a inabin, sai kwamso ko bawon inabi, zuwa bawon inabi. Abu na ƙarshe kenan.
Zai maganin yunwa? Aw da shajaratin, ko ya samu sandar bishiya, falyamdugha, ya tauna dai ya tabbatar ya karya azumi, ya tauna ta da baka ya tabbatar ya karya azumi. Wato wannan ko da mutum ya fara da shi, idan ya wannan hadisin ya zama cikin ya karya azumin sa, kuma babu ramuwa a kansa, matuƙar ba na farilla ba ne ba. To wannan hadisi akwai cece ku ce mai yawan gaskiya kansa. Rawahu al-khamsa, malama hadisi biyar sun ruwaito, wa rijaluhu thiqatun, amma Abu Dawud ruwayan sa thiqat ne, illa annahu muttarib ne, amma hadisi ne muttarib inji shi Ibn Hajar kenan. Ya yi lamba a kasa ce li'annahu rawahu Abdullah ibn Busr an ukhtihi Sama, wa qila anhu an abihi Busr, wa qila an Sama an Aisha. Wannan shine iftirabin da aka samu. Iftirabi a ruwaito hadisi ta hanyoyi daban-daban, kuma ɗaya bata fi ɗaya ƙarfi ba, kuma hanyoyin kishiyoyin juna ta yadda ba yadda za a kace ruwaya ɗaya ce. To sai ka ɗauka gaba ɗaya kuskure ne aka yi, ba a haddace hadisin daidai ba. Inda wani ya fi wani har da, to sai a karɓi ruwayan ma da a ƙyale ta wanda bai ma haddace ba. Amma matakin har da su ɗaya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce hadisin daga sama, wannan ya ce a ba daga sama ba ne ba, ita ta ji daga babanta ne, wani ma ce a ba daga babanta ba, ita sama ta ji daga Aisha, daga annabi ne, annabi ce. Kaga an samu iftirabi kenan. An gane ko? Ina zuwa, ku haƙuri mu karanta tukuna dai. To shi ne ce wato muttarib kenan. Wa kad ankarahu Malik, Imam Malik kuma ya ce hadisi na munkar, ya inkarin sa. Kana Abu Dawud an Malik ibn Anas wa huwa kadhibun, suka wani hadisi ba na ƙarya ne. Wa qala Abu Dawud man huwa mansukh. Abu Dawud ya ce hadisi ne mansukh. Malik ya ce la'alla nasikhahu huwa hadithu Ummu Salma alladhi ba'dahu. Mai yiwa hadisin da ya tafi shi shine hadisin Ummu Salma wanda zai zo bayan sa. Me ya za mu yi da mai da aure ya tafi shi ba sai ya zo mun ga ingantacce ne ma tukuna. Kun gane wannan maganganu da duk malamai suka yi, waɗansu sun inganta shi, waɗansu sun ce mutarib, waɗansu sun yi inkarin sa. Karshe dai bincike na ilimi ya tabbatar hadisi ne sahihi. Ka duba sahihul jami'u sagir sai ne jerin hadisi na 7358, hadisi ne sahihi. Ta fuskar waya hadisi ya inganta, sai kuma ta fuskar diraya mai hadisin ke nunawa kada ku yi azumi ranar Asabar sai fa in ya zanto wanne wajibi wanda aka wajabta. To inda zaka samu matsala shine akwai wani hadisin da yake cewa kar ka azumi ranar Asabar sai dai in ka azumci ranar da take kafin sa ko ranar da take a'a, wato kar ka azumi ranar Juma'a sai dai in ka azumci ranar da take kafin sa da kuma ranar da take bayan sa. Wajen ranar da take bayan Juma'a? Asabar. Wanda suna kafa hujja da wannan hadisin na Bukhari, shi ta fuskar ruwaya ma ya fi wannan ƙarfi, mun yadda kowanne ya inganta amma wannan ya fi ƙarfi. Dan haka lallai wannan hani da annabi yayi ana nufin ka azumci Asabar din ne ita kadai, bai halatta ba sai in farilla ne. Amma in nafila ne, in ka azumci ranar da take kafinta da wadda take bayan ta, ko ita da wadda take kafinta ko ita da wadda take bayan ta, wannan babu laifi. Suka ce dan ya ce in dai ka azumci Juma'a zaka iya azumtar ne bayan ta kenan. Waɗansu suka ce to ai su ba su yadda ba, maganar bayan ta da aka ce bayan Juma'a ba lalle ba ne ba bayan ta mubasharatan. Ta yi yiwuwa kun zo masallaci ko uku, ga Malam Dawud, ga Malam Hanafi, ga Malam Zakariya. Malam Zakariya ya fara zuwa, sai Malam Dawud ya zo na biyu, Malam Hanafi ya zo daga ƙarshe. Da wani ya shigo ba ruwan da Malam Dawud, so yake in ba shi labari wa ya riga zuwa tsakanin Malam Zakariya da Malam Hanafi. So yake in ba shi, ba ruwan shi da Malam Dawud a ina ya zo, shi dai wa ya zo bayan wani. Sai na ce ai Malam Hanafi ne ya zo bayan Malam Zakariya. Cikin wannan zancen da na yi ƙarya? Ba ni ƙarya ba, dan ya zo bayan ka ne. Amma shin shi ne ya zo bayan sa ta dab ko kuma ta wani ya shiga tsakiyar su? Malam Dawud ya shiga tsakiyar su. Amma shi ne labarin ba ruwan shi da Malam Dawud, baya son ya san ma me ya shafi Malam Dawud. Shi abin da yake so sani kawai da Malam Zakariya da Malam Hanafi waye ya zo bayan wani. Sai kai Malam Hanafi ne ya zo bayan Malam Zakariya. Kaga alakanta zuwan su kawai nake da juna, ba ruwana da waya tsakiyar su. To sai suka ce da aka ce ba da hu laysa bi darura ya zanto Asabar, ya iya yiwa Lahadi ba da hu ne, Litinin ba da hu ne, tun da suka ya biyo bayan ne Asabar ta riga su zuwa. To a nan zai wuce lallai Asabar ta yi dogon baya kenan. A Juma'a kai ta yi dogon baya kenan, sai da ba da Asabar ba da ita da sauransu. Wannan ra'ayi musamman Sheikh Nasir Albani ya tafi akan sa, ya kuma za a cewa duk wanda ya ɗauki azumi ya karya, annabi ya ce ko bawon inabi ka ci. Ha kuma cikin ɗalibansa akwai wani Ali Hassan bin Abdulhamid a Jordan, Shi ma ya yi littafi guda kan wannan matsalar, ya tara maganganun malamai akai. Karshe shi ma abin da ya rinjayar, ba za a yi azumin ranar Asabar ba sai in ya zanto na tilas. Matsala ce da take buƙatar bincike. Cikin guda akwai ɗalibai, sai ku je ku yi ta bincika, ku yi ta karantawa. Sai Sahihul Jami'ul Kabir, ba na Suyuti din ba, bayan an tace shi kasan shi jami'ul, yawwa yawwa, shine hadisi na 7358, 7358.
Noma hadisi ne ke. Malam, ko Ashura ko sallah ko ran Arafa duk wurin.
Yawwa, inda rigima take, wanda suke cewa banda na wajibi sai na wajibi, suka ce yanzu ya za mu idan Arfa ta zo Asabar? Ga annabi ya nuna falalan azumi ranar Arfa, ga shi kuma ana ya azumi ranar Asabar, ko Ashura ta dace da Asabar. Kaga waɗansu malaman suka ce Musa tun da dai ita Arfa ɗin nan ko sai take mai zuwa a shekara, idan mu zan zo nan ba mu da tabbacin za mu zo nan ba fa yadda za mu ƙyale ta sai mun yi ta ko ta dace da Asabar. Ba malaman da suka tafi akan haka.
Amma malam, rabbi da Albani cewa man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min.
Ni haka ya faɗa, umumi ne wannan, wanda ya bar duka abu dan Allah, Allah zai ba shi gurbin sa da wanda ya bi wannan. Wannan hadisi ne mara ga annabi. Sai to ga matsalar tana nan, babu ijtihadi nan. Ni yanzu a wannan ba zan yi tarjihi ba, ni ba zan ce ga wanda ke ba, amma na faɗa muku yadda za ku samu zantukan. An gane ku? Kuma ku gane cewa dukkan wanda yake a yi da wanda yake kar a yi din duk dai ijtihadi ne. Ba wanda ba a so ne ka gina abu kan san zuciya. Shi abu kawai mutumin da ba ya da ahaliya na ilimi ya ji maganganu guda biyu ce ni kaza na yadda shi da me ka dogara, to kaga wannan ya zama shine shirme. Amma duk mutumin da yake da haske na ilimi da zai kalli dalilan nan ya kalli dalilan nan, a zuciyarsa ta karkata zuwa ga wannan ya fi ƙarfi saboda dalilai kaza, saboda dalilai kaza, wannan shine ijtihadi. In ya dace da daidai yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya, ba hasara ciki. Amma kawai wanda ba ya da ahaliya, bai san meye hadisi, bai san meye kaza, bai san meye kaza ba, da ya ji ra'ayi ya ce ni kaza nake so, kaga shi wanda yake so yake magana, ba wanda ya fi ƙarfin dalili ba. Wani kuma so yake ji to idan ka ce guda biyu ne, wani ya ce kaza, to wanne ne wanda Malikiya ta ce? Malikiya ta ce kaza, to yana nan ba ruwan sa. Kaga wannan shi ma duk jahili ne, bai gina abin da kan dalili kenan na shari'a. Wa an Ummi Salama radiyallahu ta'ala anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana akthara ma yasumu min al-ayyami yawm as-sabt wa yawm al-ahad, wa kana yaqulu innahuma yawma 'eid lil mushrikeen wa ana uridu an ukhalifahum. Akhrajahu an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa hadha lafzuhu. An karɓo hadisi daga Ummu Salma, Allah ta kare ta a gare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafiya yawan lokuta a cikin ranaku yakan azumci ranar Asabar da ranar Lahadi, a haɗu da juna kenan, Asabar da Lahadi. Wa kana yaqulu, har ma sai zanto yana cewa innahuma yawma idin, waɗannan ranaku guda biyu ranaku ne na idi lil mushriki daga mushrikai. Wa ana uridu an ukhalifahum, da haka yake so in saba musu, in su suna gwamnati cewa su ci ya su more, to ni bari ya zubi dai in saba musu. Wannan hadisi Imam An-Nasa'i ya rawaito, Ibn Khuzaimah ya inganta shi, wannan kuma shine lafazin sa na Ibn Khuzaimah din. To wannan hadisi dangane da fuskar bincike, duk iyakacin ƙoƙari na da zan iya yi in gano ya inganta ko bai inganta ba, babu wani bayani da na samu game da wannan. Hasali ma ban same shi da wannan lafazin ba. Lafazin da na samu wanda aka karɓo daga Aisha ba Ummu Salma ba, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, abin da take cewa kana yasumu min ash-shahri as-sabt wal ahd wal ithnain wa min ash-shahr al-akhar al-thulatha wal arba'a wal khamis. Tace annabi ya kasance wani lokacin a wannan watan sai ya azumci Lahadi da a Asabar kai da Lahadi da Litinin, a wani watan daban kuma sai ya azumci Talata da Laraba da Alhamis. Wato kaga haka yake tafiya da su a jere, yana faruwa da Asabar, Asabar, Lahadi, Litinin, kamar a wannan watan ya azumci wannan, a wani watan kuma sai ya azumci Talata da Laraba da Alhamis. To wannan da wannan lafazin da na karanto mana Imam Tirmidhi ya rawaito shi, kuma hadisi ne sahihi, kuma hadisi ne sahihi. To ya rage inda rigimar take. Can annabi ya ce kar ku yi azumi ranar Asabar, nan fa yayi. To ga ka'ida idan annabi ya ce kar ku yi kaza, muka ba hadisi kuma ya inganta, kuma man ga wani ran a aikace kuma shi ya yi wannan abin a aikace, kuma shi ma hadisin ya inganta, wanne ake rinjayarsuwa akan dan uwansa? Idza ta'arada al-qawl wal fi'lu fal qawlu muqaddamun ala al-fi'li.
Idza ta'araba qawluhu wa fi'luhu sallallahu alaihi wa sallam fa qawluhu muqaddamun 'inda al-amali ala fi'lihi. Yayin da aka samu cin karo da juna tsakanin maganar annabi da aikinsa, aikinsa yayi kaza, maganarsa kuma ya ce kar ku yi wannan abin, to kai mai bincike na ilimi za ka gabatar da magana ne akan aiki, saboda aikin ta iya yiwa khususiyarsa ne, amma hani kuma wannan kana da tabbacin ya hana ka. Ya hana kai zo ya ce zan kafa hujja tun da yayi bari yi, ai sai ka kana kai ya hana ka. Idan annabi ya ko ba za ka shigo ce tsaya, sai ka ce a manzo Allah kai ba kana ciki ba sai na shigo, za ka yi haka? Wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu, Allah bai ce wa ma fa'alahu fa fa'alu, sai wa ma nahakum anhu fantahu. Matakar ya hana ku sai ku hannu. Da haka kaga da kan wannan ka'ida idan muka bita hadisin ya inganta. Muna da labari annabi ya ce karmi, muna da labari shi yayi, to me yasa yayi wannan khususiyar ta shikenan ya zama khususiyar sa, amma tun da ya hana mu dole mu tsaya ƙarƙashin hannun sa. Wannan shine ka'ida ta ilimi da malamai suka sa dan bambance makamantan waɗannan hadisai a kowace matsala ta same ta yadda kamata ka tafiyar da su kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an sawmi yawm Arafah bi Arafah. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumin ranar Arfa a filin Arfa. Ga alhalin da yake filin Arfa. Malai ce rawahu al-khamsatu, malama hadisi biyar suka rawaito gaira Tirmidhi in banda Tirmidhi, wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Ibn Khuzaimah ya inganta wannan hadisi, ya ce hadisi ne ingantacce. Wal Hakim, haka al Hakim, wa tankarahu al-Uqayli, al-Imam al-Uqayli ya ce hadisi ne munkar. A kasa malam yasa lamba ya ce li anna fi isnadihi mahdiyan al-hajri ko al-hijri da aka al-Uqayli. A cikin sanadin sa akwai Mahdi, wani mutum da ake kiransa Mahdi, wanda al-Imam al-Uqayli ya ce da'ifi ne, wa qala la yutabu alayhi wa rawi anhu mukhtalifun fihi. A taƙaice dai zance mafi inganci wannan hadisi da'ifi ne, cewa annabi ya hana azumin ranar Arfa ga wanda yake filin Arfa hadisi ne da'ifi. Amma kar ku manta da hadisin ɗazun da ba mu hikayarsa. Sahabbai suna saɓani shin ya azumi ko baya yi, sai suka yi sai aka aika da wanda masa da wuce da ya suka bai bai ba, to rashin yin sa kawai ya isa koyin ka nan gurin. Ko da wannan na hannun bai inganta ba, rashin yin sa ya isa abin koyi da kai kana kun Rasulullahi wa sallallahu hasana, tunda baka samu ya ce kai ba, to sai kai aiki a bisa ga rashin yin sa. Kun gane ko? Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la sama man sama al-abada, muttafaqun alayhi. Wa li Muslim min hadith Abi Qatada bi lafzi la sama wa la afṭara. Wannan hadisi annabi ke cewa la sama man sama al-abada, ba azumi ga wanda yake azumi na dindindin, kullun yayi azumi, to annabi ce babu azumi gare shi. Kun gane? Riwayar Bukhari da Muslim kenan. A riwayar Muslim ma kuwa cewa ila sama wala afṭara, ya ce shi bai azumi ko shi bai tsaya ya cikin kinsa ba, bai yi azumi ba tunda azumin da ya ba na sunna ba ne ba, shi ko bai tsaya ya ci abinci ba, ma'ana ne ya saba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ku gane yin azumi kullum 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 wannan sabawa sunnar Manzon Allah ne. Abinda annabi ya cewa Abdullahi bin Amr bin al-As da yake ina son azumin nafila, ya ce yi guda uku kowane wata, ya ce zan yi sama da haka, ya ce to ka rinka yin duk bayan kwana kaza kai kaza, zan yi haka, har ya dawo da shi ce ka rinka yi yau gobe ka huta, jibi kai gata ka huta, sai ce zan yi sama da haka, annabi ya ce babu azumi sama da haka, ba azumi sama da haka. To a dai dai wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai an kira sallah kuma sai mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi tun da lokaci ya dawo. Kuna cewa me yi hukuncin mai azumi da ya wanke bakinsa da man goge haƙori? Azumin sa yana nan ba abin da ya shafe shi. Ko da abin yana da ɗanɗano, matuƙar dai kawai ya wanke bakinsa ne da shi bai haɗiye ba. Wannan kuma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani dangane da azumi ranar karamar sallah ko babbar sallah. To yaya kame baki da ake ranar babbar sallah? Ai wannan ba azumi sunansa ba. Kawai sunna ne kar ka ci abinci sai yan bayan ka dawo daga idi. Ranar babbar sallah ba ranar karamar sallah ba. In son samu ne an fi so kai kayan ka dabbar ka kai wani abu daga ciki ka fara ci. Wannan mustahabi ne amma ba sunansa azumi ba, dan ba yin tsakiyar azumin tsakiyar rana ko rabin rana ko wani abin nan. Inda azumi ne da sai an kai dare za a ci abinci sun ma cin musu ya mai lallai.
Ana yin amfani da hadisi da'ifi ko ba a yi? Ba a yin amfani da hadisi da'ifi. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Akwai waɗanda suke kuskuren fahimta wajen aiki da hadisi da'ifi. Shi ne ga an ce Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa ko waye ya ce a yi aiki da hadisi da'ifi. Wannan bambancin yare ne tsakanin malaman hadisi na da da na yanzu. Malaman hadisin da a yaren su in sun ce hadisi da'ifi suna nufin hadisin hasan. Shine wanda suke magana a yin aiki da shi, ba wai da'ifi a wurin malamai na mutaakhiruna ba. Wanda daga baya kuma aka zo ana raba hadisi gida uku, bayan da gida biyu ne kawai, sahihi, da'if. A maganar sahihi, da'if, kaga har hasan yana cikin da'ifi. To da'ifin da suke nufi ana aiki da shi shine hadisin da yake hasan kenan, wanda a yanzu wannan da'ifin wato ba shi ake nufi da da'ifi ba. Da'ifi ne yanzu shine wanda bai cika sharuɗa na hadisi sahihi ba, bai kuma cika sharuɗa na hadisi hasan ba. To wanda ya zama da'ifi kenan, babu yadda za a yi aiki da shi. Ko malaman da suka ci za a aiki da shi sun kawo sharuɗa uku zuwa huɗu wanda ba za su tabbatu ba. Akwai su a nazariya, a ilmance, a theory akwai su, amma idan ka zo practically ba za ka iya tabbatar da su ba. To sai mu sallah haka kenan ko? Sauran tambayoyin gobe ma ci gaba da su insha Allah. Assalamu alaikum.